Yanzu haka kotu ta yanke wa wannan matashin sojin hukuncin kisa ta hanyar rataya bayan kama shi da aikata laifin kisa da kuma fashi da makami. Wannan shine matashin sojin Najeriya mai suna Adamu Gideon, wanda ya aikata laifin kashe Sheikh Goni Aisami tare da ɗauke motarsa ya gudu da ita. Inda a wannan rana ta Talata, 5 ga watan 12 na shekarar 2023, wata babbar kotu a jihar Yobe ta yanke masa hukuncin kisa ta hanyar rataya, bayan kama shi da kotun ta da laifin aikata kisan kai da kuma laifin aikata fashi da makami. Inda kuma ta yanke wa abokin tafiyarsa wanda ya taimaka masa, wato John Gabriel, hukuncin zaman shekara 10 a gidan kaso, ma'ana gidan yari kenan. Wanda shine ya taimaka masa bayan ya kashe Sheikh Goni Aisami ya gudu da motar, ya kira abokin nasa ya taimaka masa, suka ɓuya suka kuma gudu tare. Idan za ku iya tunawa, tun a watan Agus na shekarar 2022 wannan matashi ya tare Sheikh Goni Aisami, wanda ɗaya ne daga cikin fitattun malamai a arewacin Najeriya, akan hanyarsa bayan ya bar jihar Kano zuwa gida. Inda ya tare shi kuma ya harbe shi da bindiga har guri uku ya masa harbi. Ya kuma ɗauki motarsa ya gudu da ita, wanda bayan kama shi ne kuma aka shiga shari'a, inda kotun ta yanke hukunci a wannan rana.
Yau Allah ya kawo mu ƙarshen shari'a da aka fara ta kusan shekara guda da ya wuce, wanda shari'a ta danganci kisan gilla da aka yi wa marigayi Sheikh Goni Aisami, wanda ya taso daga Kano a hanyar shi ta zuwa gida. Allah ya haɗa shi da waɗannan mutane suka kiran shi. Allah ya ji shi, Allah ya mishi rahama. Daga farkon wannan shari'a dai, mu ɓangaren na lauyoyin Attorney General mun yi nasarar gabatar da shaidu guda 12 a gaban wannan kotu, inda su waɗanda ake tuhuma duka su kowa ya ba da shaida na kare kanshi a gaban kotu, inda kuma su wanda suka kawo ƙara, wato ɓangaren gwamnati, suka gabatar da banda shaidu na mutane da kuma shaidu na abubuwan na zahiri, su bindiga da wukake da motoci da sauran abubuwan da suka shafi wannan shari'a. Bayan kotu ta karɓi jawabi na ƙarshe daga hannun lauyoyi, ta yi dogon nazari, ta rubuta hukunci, yau 5 ga watan 12 na shekara ta 2023 aka ba mu takardar gayyata zuwa kotu don mu saurari hukunci wanda mai alkali, mai shari'a Usman Zanna Muhammad ya karanta, inda shi wanda ake tuhuma na farko, wanda tuhuma da take kan shi dama akan fashi da makami ne da kuma kisan gilla, kotu ta ɗaure shi na rataya, wato ɗaurin rataya a laifin fashi da makami da kuma ɗauri na rataya a laifin kisan gilla da yi wa malam.
Naku ya zo gare ku idan har ka biyo ta kan BBK Data, sauri, hanzari, biyan buƙata da mallakar data cikin sauƙi a farashi mai sauƙi.
Za ku sai kati na kowane layi da data gami ga biyan bil ɗinku na decoder da makamantansu.
Ku dai ku yi hikimar sauke manhajar BBK Data a wayoyin hannunku ta kan Google Play kamar haka: BBK Data.
Ku cike bayananku kai tsaye tare da fara siya wa kanku da 'yan uwanku da ma abokan arziki kati, data ko biyan bil duk inda suke a faɗin duniya.
Ku dai ku yi hikimar sauke manhajar BBK Data ta kan Google Play, ku yi ku ba da labari, kada a yi a baku labari.
BBK Data, hanya mafi sauƙi da rahusa.
Kaɗan kenan daga abin da lauyan marigayi Sheikh Goni Aisami ya bayyana bayan fitowa daga wannan kotu da ta yanke wannan hukunci. Wannan dai ita ce motar marigayi Sheikh Goni Aisami, wadda wannan matashin soji ya ƙwace ta tun a wancan lokacin da ya aikata wannan kisa. Sunana Fahad Kabir Maitata.